محمدا صلى الله عليه وسلم ولد حين ولد باسطا يديه إلى الأرض.
Cewa shugabanmu Annabi Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yayin da ya yi buruzi a cikin wannan duniyar. To, ita na Amina ta ga shugaba sallallahu alaihi wasallam a wannan lokacin yana bayyana cikin wannan duniyar. Kawai sai ta gan shi basiɗan yadaihi, yana mai shimfiɗa hannayensa ilal ard, zuwa ƙas.
رافعا رأسه إلى السماء.
Yana mai ɗaga kansa zuwa sama. Gane ko? Wannan abin da yake nuna maka cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam shine farkon bauta, shine farkon mai bauta ga Allah, shine farkon wanda ya fara yi wa Allah bauta. Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yake cewa wa awwalu tauhidin wa awwalu abidun. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine farkon wanda ya fara kaɗaita Allah. In kana neman wanda ya fara kaɗaita Allah, to ka ce Annabi Muhammadu. Wa awwalu abidin, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam shine farkon wanda ya fara bauta Allah, shine kuma haƙiƙanin bawan Allah. An gane ku? To da buruzinsa wannan duniya, haskensa yana dara cikin wannan duniya. Abin da aka samu shugaba sallallahu alaihi wasallam, jina na Amina sai ta ga, sai ta ce sai na ga ba su ne dai yana mai shimfiɗa hannayensa zuwa ƙasa. A wata riwaya ma ya sauka ne yana mai sujjada. Kuma ana kammala wannan sai ya kasance rafi'an ra'sahu ila sama'i, yana mai ɗaga kansa zuwa sama. Wannan yana maka shaida ba wani abun bauta sai Allah, Allah ɗaya ne, mun gode maka Allah. Wannan hadisi wato yanki ne daga cikin hadisin Sayyidatina Halimatu Sa'diyya da Imam Dabarani ya rawaita a cikin wato littafinsa, a cikin mujalladi na 24, hadisi na wato 545, wanda Abu Ya'la shi ma ya fitar da wannan a cikin hadisi na 7163 da wanin sama. Hakanan Haisami a cikin Mu'jamuz Zawa'id ya faɗi a cikin juz'i na 8, shafi na 20, shafi na 221, ya ce rijaluhuma thiqatun, dukkanin rijalan wannan hadisi sahihai ne, wato siƙoƙi ne, amintattu ne baki ɗaya. Sannan Ibn Hibban ya sahaha wannan hadisin. Hakanan Suyuɗi ya ce wannan wato isnadin wannan hadisin isnadi ne wato hasani a cikin littafinsa Manahil Safa. Hakanan Zahabi shi ma ya ce isnadin wannan hadisi isnadi ne jayyid. Hakanan Hafiz Ibn Kasir shi ma a cikin sira nasa ya yi magana a cikin wannan wato magana na cikin isnadin wannan hadisi. Wannan hadisi ma'ana hadisi ne dai mai kyau, isnadinsa ingantacce ne, hadisi ne wato abin karɓa. Dan ka san da akwai yan bana bakwai, sai su ce a su wannan ai hadisin ma kafin annabta ne ko, da haka su ba za su ansa ba, inda Nana Amina ce ta ba da labari. To ga malaman hadisi duka sun ce sanadin hadisin da rijalansa dukkaninsu siƙa ne. To kuma a ƙa'idar riwaya hadisi, in aka ya kasance wato dukkanin rijalin sanadi sun kasance siƙoƙi ne, babu wani abu da aka samu na tuhuma a cikinsu, babu wahami a cikinsu, babu wato dabɗin rashin dabɗin hadda, ma'ana raunin hadda, babu mantuwa da makamancinsu. Ƙa'idojin guda biyar ne ko, kamar yadda mai Baiƙuniya ya kawo. To in dai mutum ya cika wannan ƙa'idojin, to shi ake cewa siƙa. An fahimta ko? To duka rijalan wannan hadisin siƙoƙi ne. To da haka hadisi ne ingantacce, za ka kafa hujja da shi, ka bi ƙirji ka ce wannan hadisi ne ingantacce. Har malamin su Ibn Kasir ya sa ya ce rijaluhu rijalun jayyid. Mu je.
وقال في حديثه صلى الله عليه وسلم.
Sannan ya faɗi sallallahu.